الحمد لله وكفى، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai. Ina shaidawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne zaɓaɓɓe cikin wannan al'umma, aikakke gare ta. Wanda ya bi shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken shiryayye. Wanda ya ɓalgace ya karkace daga shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken ɓatacce, halakakke. Allah ya kiyashe mu. ‘Yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah. Lalle mu sani yana daga cikin girman rahama ta Allah maɗaukakin sarki gare mu ta yadda ya ba mu damar tuba da istighfari, ta yadda yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin Alƙur'ani, shi ma ya isar wa al'ummarsa: wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Ku nemi gafara Allah maɗaukakin sarki, lalle Allah maɗaukakin sarki mai gafara ne, mai jin kai. Wannan tasa naga ya dace a daidai wannan lokaci mu koma ga Allah maɗaukakin sarki, mu tuba ingantacciyar tuba, mai istighfari, istighfarin da zai jawo mana tarin alheri da yardar Allah. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yana faɗi cikin hadithi qudsi wanda yake cewa: ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, ya ku bayina, lalle kuna saba mini a cikin yini, a cikin dare da yini, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma ina gafarta zunubi gabaki ɗaya. Subhanahu wa ta'ala, wane mutum a saba masa kuma ya gafarta? Idan ɗan adam ne kake nema ya yi maka wani abu, yau ka roƙa, gobe ka roƙa, akwai gundura, zai ji ba daɗi. Amma Ubangiji buwayi gagara ba ɗau, yayin da baka roƙe shi ba, yayin ne ma zai fushi da kai, yayin ne zai iya saka a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dan haka 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu koma da tuba da istighfari wajen Allah madaukakin sarki. Dan haka Allah ya ce: wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi gabaki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, zan gafarta muku. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi cikin sahihinsa. Anas bin Malik radiyallahu ta'ala an yake cewa na ji manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, yana cewa: qala Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya faɗi a cikin hadithi qudsi kenan: yabna adam, ya kai ɗan adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. A duk lokacin da ka roƙe ni, a duk lokacin da kai buri ko kai fatan wani abu gare ni, ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali, zan amsa maka, zan gafarta maka ba tare da na ji komai ba, subhanahu wa ta'ala. Yabna adam, Allah ya kuma cewa: ya kai ɗan adam, law balagat dhunubuka anana sama, da duk zunubinka ya kai cikin duniya, thumma astaghfartani ghafartu lak wala ubali, kuma ka nemi gafarata, zan gafarta maka ba tare da wani abu ba, ba tare da Allah ya ji komai ba, subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara cewa: yabna adam, ya kai ɗan adam, law laqitani, yabna adam, law laqitani bi qurabil ardi khataya, da zaka haɗu da ni da dukkanin cikin duniya a matsayin laifi ne gare ka, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, amma ka zo mini ka haɗu da ni baka shirka da ni ba, baka haɗa wani da ni ba, in ji Allah, la'ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni kuma da na mayar maka kwatankwacin wannan laifin gaba ɗaya cikin duniya a matsayin gafara ce. Wani aikin sai mai duka, subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi ne Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Imamu Albani ya inganta shi. Waɗannan hadisai, ‘yan uwa, suna nuna mana akan muhimmancin tuba. Mu ‘yan adam ne, kuma dukkanin wani ɗan adam yana saba ma Allah maɗaukakin sarki, amma mafi alherin masu saƙo su ne masu tuba, masu inganta tuba da neman gafara a wajen Allah maɗaukakin sarki. Shakka babu, dukkanin wanda baya tuba a wajen Allah maɗaukakin sarki, baya neman gafararsa, wannan mutum ya taɓe, ya halaka ƙwarai da gaske. Wami ake nufi da istighfari ne? Istighfari, ‘yan uwa, ma'anarsa Wato talabul maghfirati min Allah subhanahu wa ta'ala, shine ka nemi Allah ya gafarta maka, bi mahwi dhunubi wa sitril uyub, akan Allah ya shafe maka wannan zunubai naka, ya sitirta aibukanka. Wala budda an yashabahu iqla'un wa ibti'adun an adh-dhunubi wal ma'asi. Dole ne a samu barin wannan zunubi da kake yi, sannan kuma dole ne a samu nesantar da zunubin nan da kake yi. Tuba mun sani tana da sharuɗa, don haka istighfari da za ka yi wajen Allah Maɗaukakin sarki domin ya gafarta maka, gafaran nan ta zamo ingantacciya karɓaɓɓiya, shine tuba ko istighfarin da ya cika sharuɗansa. Amma lalle idan ba ma neman istighfari, ba ma neman Allah ya gafarta mana, ‘yan uwa, muna cikin halaka. Yau idan na ce tun daga safiya zuwa yanzu, ƙirga ayyukan ɗa'a da kai wa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, ƙirga aiki na saƙo da kai wa Allah Maɗaukakin sarki. Yau abin ta kai ga wasu manya-manyan ayyuka kana aikata su saƙo ne, amma ba ka jin cewa zunubi ne, laifi ne da har za ka nemi tuba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Lalle mu dawo cikin taitayinmu, muna saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, alhali akwai manaɗa masu naɗar dukkanin abin da muke aikatawa. Wallahi, ko da a ce Allah bai sa mana komai ba, a matsayinsa na ar-raqib, a matsayinsa na al-muhafiz, a matsayinsa na mai kula da mu, babu wani abin da zai ɓoyi ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk da haka, ka tuna lokacin da ka ɓoye, ka tuna lokacin daga kai sai wance, ka tuna lokacin da kake aikin haram, ka tuna lokacin da kake abin da ba daidai ba. Za ka ga kayi nisa da gida, za ka ga babu wanda ya san me kake yi, daga kai sai wayarka, sai ɗakinka, sai idonka, sai wayarka. Babu wanda ya san me kake kalla, babu wanda ya san me kake aikatawa, babu wanda ya san menene haƙiƙanin huwiyarka. Amma ka sani, idan har za ka iya ɓoye waɗannan abubuwa da zan ambato, to shikenan, ga ƙofa nan, ka je kai ta saba ma Allah. Wane ne ya isa lokacin da zai yi wani abin da ba daidai ba zai kuɓuta daga abu na farko? Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka furta, a tare da kai akwai raqibun atid, mala'ika mai lura da kai, mai sauri wajen cika aikin abin da Allah ya sa shi. A dama akwai raqibun atid, a hagu akwai raqibun atid. Duk abin da kake aikatawa, idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ɗaya yana rubuta na daidai da zarar ka aikata, ɗaya yana rubuta na ɓarna na ba daidai ba, matuƙar baka tuba ba. Shin za ka iya tsiraita daga waɗannan mala'iku biyu da Allah ya sanya maka su? Duk tsanani, duk jin daɗi, duk surkuki, duk inda ka shiga suna tare da kai, kuma suna naɗar abin da kake aikatawa. In za ka iya nisanta da su, ga fili ga mai doki, je ka yi aikin saɓo. Abu na biyu, idan za ka iya ɓoyuwa daga gare shi, dukkaninmu a nan akwai wani abu da Allah ya naɗa mana mai kama da tape recorder. A yau ga wannan abu a wuyana yana naɗar sautin da nake yi zuwa ga al'umma ta duniya. Ga wannan microphone yana isar da sauti kowa ya ji. Amma wallahi, ka ƙi ko kaso, akwai wani abu mai naɗar duk abin da kake aikatawa, amma ni da kai da ku ba wanda yake ganinsa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiban. Sai an je gaban Allah Maɗaukakin sarki, zaka ga an ciro wani abu mai kama da tape recorder, ya naɗe duk abin da ka aikata, ya yi recording ɗin komai. Idan hotel ne ka je, ba mai ganin ka, shi yana tare da kai, ya san ɗakin, ya san da wace ka kasance, ya san me ka kalla, komai da date da lokaci, wallahi ba zai kuskure ba. Allah ne ya sanya maka shi, ka san kuma Allah baya kuskure. Za a ce karanta abin da ka aikata, iqra kitabak, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. Ya ishe ka a karan kanka a yau kai wa kanka hisabi. Wataƙila kuma har ka koma ga Allah baka tuba ba. Allah ya kiyashe mu. A gefe guda, idan har za ka iya nesanta ka ɓamɓare wannan ta'ir ɗin da Allah ya sanya maka, to.
Ga fili ga mai doki, ka je ka aikata abin da ka ga dama. Abu na uku, ƙasar da kai dabdala ka taka ka je ko ina ne, ita ma tana naɗa kuma za ta burtsar, za ta yi bayani. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Limadha ya rab? Li'anna rabbaka awha laha. Ubangijinka Allah ne ya mata wahayi. Ba nan kadai ba, idan ka iya gujewa ƙasa, wannan gaban da ka aikata, hannun da kake tattaɓa waya ce, hannun da kake tattaɓa haram, idan da yake ganin haram, kunnen da ke sauraron haram, bakin da ke motsa haram, kafar da take takawa zuwa haram, dukkaninsu wannan al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun, wa ta'ayat taksibun. Komai za a rufe, baki za a rufe shi, gaban su ne za su shaida. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Allah ne ba su ikon magana, kuma wallahi sai sun yi bayanin abin da ka aikata. Don haka yanzu kake da dama ɗan uwa, yanzu da kake jina shine ƙofar tuba take a buɗe. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kana tunanin wani laifi ne ya maka girma? Kana tunanin wani sako ne ka saba ma Allah? Kana tunanin kayi kaza kayi kaza? Albishirinka, duk girman laifin da ka aikata, duk matsayinsa, duk nauyinsa, idan ka haɗa shi da rahamar Allah, wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamar Allah ta yalwaci komai, amma damar yalwan nan a yanzu gabanin a ɗauranka ne, gabanin rana ta fito ta yamma ne, ko kuma gabanin a zo gargara lokacin mutuwarka. Amma a yanzu da kake ji na, bar wannan abin da kake yi, ka daina shi nan take. Sannan ka ji cewa kai nadamar me yasa a karan kanka kai wannan aikin. Kai da Allah ya halicce ka, ka fito mutum, Allah ya addala ka. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa'addalak ko fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kaga yadda Allah ya yi ka, ya maka kyawun diri, amma yau kai ne kake saba ma Allah da wani dalilin? Kai nadama, sannan kai kudurin ba za ka ƙara komawa cikin wannan zunubi da ka aikata ba. Idan tuba ta cika wannan sharuɗa, da izinin Allah ana sa makaran Ubangiji Allah zai gafarta maka. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Amma kada kai tsammanin rahama lokacin da ka mutu kana shirka wa Allah madaukakin sarki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yakan gafarta abin da bai kai shirka ba, amma dukkanin wanda ya mutu yana shirka ya je wa Allah, wannan an haramta masa shiga aljanna. Allah ya kiyashe mu. Dan haka ƴan uwa masu girma, tuba da muke bayani a kansa a nan ba wai ya taƙaita kaɗai ga wa'ancan ƴan asharan masu yin laifi ba ko masu aikata saƙo. A'a, tuba ko istighfari, neman gafara, Allah fa ya umarci hatta annabinsa sallallahu alaihi wasallam akan cewa wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Neman gafara, an nemi annabi da ya nemi gafara, ina gani, ina ga kai, ina ga mu gabaki ɗaya. Don haka annabin Allah, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, za mu ga shi ma Allah ya labarta mana kwatankwacin haka. Wa dhanna Dawud annama fatanna fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Annabin Allah Annabi Dawud ya tuba ya koma ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tuba ya koma ga Allah. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ya tabbatar yayi laifi kuma ya nemi gafara, Allah madaukakin sarki kuma ya gafarta masa. Imam al-Bukhari ya fitar daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu a cikin sahihinsa, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa wallahi, mu ji hadisin nan da kyau. Annabi ya rantsuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na rantse da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra. Wallahi ni ina neman gafara ta Allah, ina tuba gare shi Sama da 70 a rana. Wata ruwaya ta nuna so 100 Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, annabin da Allah ya haɗa sunansa da sunan annabi cikin kiran sallah. Wa damma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu fil ismi wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arsh Mahmud wa hadha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin da an gafarta masa, in ma yayi an yafe masa sallallahu alaihi wasallam, amma a hakan yana neman gafara. To ina ga mu a yau wanda duniya ta cika da sako na Allah Maɗaukakin sarki, da wahala rana ta fito ta faɗi baka saba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya ishe ka sako kaɗai, ko kana kulla a cikin gida, wannan waya taka kaɗai ababe nawa kake kalla, kana so ko baka so? Tabarruj, shiga na ba daidai nawa ka gani? Giba da cin naman mutane nawa kai? Ƙarya nawa kai? Ababe na saƙo nawa kai? Ba za su kirgu ba. Amma shin kana tuba da gasken gaske? In ba ka yi, ɗan uwa, lalle ka zage dantse wajen neman tuba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wata rana siddiqu hadhihi al-umma Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala an yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, ka gaya mini, ka ilmantar da ni wata addu'ar da zan dinga yi, zan dinga roƙon Allah Maɗaukakin sarki a cikin sallata. Sai Annabi ya koya masa wannan addu'ar. Ƙul, ka ce, Allahumma ya Allah, inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina ya Allah, zulman kathiran, zunubi mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, amma babu mai gafarta zunubi sai kai ya Allah, faghfir li maghfiratan min indik, ya Allah ka gafarta mini gafara daga gurinka, warhamni, kai mini rahama, innaka al-ghafurur rahim, lalle Allah kai mai gafara ne mai jin kai, kamar yadda Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Dan haka ƴan uwa, bayan Allah na gari suna tuba, suna komawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina mu a yau a ce ba za mu tuba ga Allah Maɗaukakin sarki ba? Bari ma ka je tuba da neman gafara, wannan fa yana daga cikin siffofin muminai. In dai baka tuba baka neman gafara, wannan zai fitar da kai daga cikin ajin muminantaka. Ubangiji yake labarta mana a cikin Suratu Ali Imran daga cikin siffofin muminai masu taƙawa. Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra. Aljannar da aka tanadar da muttaqai masu taqawa, muminai masu taqawa, alladhina yunfiquna fis sarra wad darra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ma'ana su ne waɗanda yunfiquna fis sarra'i wad darra, suke ciyarwa a cikin yanayi na sarari da cikin kunci lokacin matsi. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra wal kadhimina al ghayz, masu haɗiye fushi, masu controlling ɗin fushinsu, masu yin fushi a inda ya dace, ba ba sa fushi ba, amma suna yin abin da ya dace idan suka yi fushi. Wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas, masu yi wa mutane afwa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata aiki. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne wanda idan suka aikata wata alfasha, wani sako, wani zunubi. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawukansu, aw zalamu anfusahum dhakarullah, sai su tuna Allah madaukakin sarki, sai su ji nauyi na Allah madaukakin sarki. Wannan hali ne na muminantaka. Idan kaga kayi laifi, ka ji kana jin nadama, ka ji kana jin me yasa kai wannan. Idza masahum taifun ko ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, idan shaytan ya karkatar da su, sur'ana ma su dawo kan daidai, su faɗaka su tuba ga Allah madaukakin sarki. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubin da suka aikata. Dama kuma wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba mai gafarta zunubi illa Allah, in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba su kangarewa akan wannan zunubi da suke aikatawa. Dan uwa, ‘yar uwa, ku sani, a duk lokacin da za a zo a ce ka bari, ki bari, mu bari, Ka ji cewa dan me ni kaɗai aka tsana, ni kaɗai nake yi, ni kaɗai kaza, wannan alama kai wakilin shaiɗan ne. Duk wanda yake maka nasiha kana yi ba daidai ba, jin cewa na yadda ba daidai ba ne zan daina, kai nadama, imani ne, muminantaka ne. Wani yana yi bai san lokacin denawarsa ba, wannan kam alama ne na 'yan ƙungiyar shedan gabaki ɗaya. Allah ya kiyashe mu, 'yan uwa, mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Lalle Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Sannan mu sani, idan kana so ka samu lokaci mafi dacewa na neman gafara a wajen Allah Maɗaukakin sarki, to ka samu irin thuluthin ƙarshe na dare, 1/3 dare na ƙarshe. Ka raba dare gida uku: kashi na farko, kashi na tsakiya, sannan kashi na ƙarshe. To ka samu a thuluthul akhir min al-layl, wannan ƙarshen dare wanda Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji jalla jalaluhu da kansa yana saukowa zuwa wannan sama tamu, yana cewa ina masu neman gafara, yanzu a amsa musu, ina masu neman wata buƙata, yanzu a basu. Amma da yawan muna bacci, da yawan mun gwammace mu koma gun wancan malamin ɗan duba, gun wancan malamin boka wanda ba zai tsinana wa kansa komai ballantana kai ba. Babu abin da zai maka sai dai ya haɗa ka da mahaliccinka subhanahu wa ta'ala. Dama ce, kana da damuwa, kai damuwarka gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kana da matsala, kai matsalarka gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kowa zai iya goranta maka, amma banda mai duka subhanahu wa ta'ala. Abin mamaki, kai da kake da rabbun ghafur, duk da mutanen Sabi'awa da abin da Allah ya ba su na ni'ima, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma duk da haka fa a'radu zuwa ƙarshe. Ma'ana Allah ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ubangiji mai gafara ne, Ubangiji mai rahama ne, Ubangiji yana da rahama. ‘Yan uwa, ka san mecece rahamar Allah? Bari na ba mu hadisi ɗaya kaɗai. Kana tausayin ɗanka a matsayinka na uba, kina tausayin ‘yarki ko ɗanki a matsayinki na uwa, kana tausayin wanka ko ƙaninka, kana tausayin matarka, kina tausayin mijinki. Muna da tausayi a tsakani. Yayin da zaka ga za a zalunci ne, zaka ji tausayi. Dabba tana tausayin ‘yar uwarta, dabba tana tausayin ɗanta ko mahaifinta ko mahaifiyarta ko makamancin haka. Dabbobi kenan suna da rahama, suna da jin ƙai. To ka sani, duk lokacin da ka ji ƙai, ka ji tausayi, ka ji wannan abu ya taɓa maka zuciya, to ka sani wannan kaso ɗaya ne cikin rahama 100 na Ubangiji Allah da ya aiko ta duniya. Allah yana da rahama, rahama, rahama kashi 100 wacce aka gaya mana kenan, yana da su da yawa. Amma aka ɗau kashi ɗaya aka sanya ta gidan duniya, da shi ne mutane suke yin rahama a tsakaninsu, uwa da ‘ya, ɗa da uba, ‘yan uwa, dabbobi, ƙwari, duk halittun nan da wannan rahama ɗaya muke jin ƙan junanmu. 99 Allah ya tanadar da ita sai a kiyama. Allahu akbar. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahama Allah ta yalwaci komai, amma kada haka ya jaka ka ce to bari na je na yi komai. Abadan. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka bauta wa Allah bisa sakankancewa da gafarar Allah, a gefe guda kuma bisa tsoron kada Allah ya kama ka da hukuba. A duk lokacin da ka fifita wani ɓangare gaba ɗaya, to ka samu matsala. Idan ka ce ai Allah gafurun rahimun ne a koda yaushe, to za ka samu ka dinga aikata haramun ɗin da ba za ka je ma ka nemi tuba ta Allah ba da kyau. Idan kuma ko da yaushe tsoro kada Allah ya kama ka, sai ka ƙi yin aikin da ya kamata ma Allah ya gafarta maka. Don haka ka bauta wa Allah bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron rahama, tsakanin fata da kwaɗayi na Allah Maɗaukakin sarki. Ya khafuna yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabah. Suna fata da kwaɗayi na rahama, suna tsoron ukuba da rahama da kamu na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya kiyashe mu. Daga ƙarshe ‘yan uwa, kaga istighfari, wallahi Allah karimi ne, Allah rahimun ne, Allah yana mai tausasawa ne ga bayansa. A haka ne yasa ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki, Saɓan nan da kai wa Allah Maɗaukakin sarki, idan kai tuba, ingantacciyar tuba, ka duba cikin Suratul Furqan ƙarshe ƙarshenta, Allah ya lissafo mana wasu manya-manyan zunubi da wasu suke yi. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah ya nuna bayansa masu rahama ba sa waɗancan manya-manyan laifukan, amma ko da wani ya yi waɗancan manya-manyan laifukan, duk wani laifi mai girma in ka yi shi gabanin ka mutu, Allah ya baka damar tuba, ka cika sharuɗan tuba, to Ubangiji Allah in ya so, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin, wannan gima-giman laifuffukan sai Allah ya mayashe maka da su hasanat, sai ya mayashe maka da su ladaddaki ne masu tuli na yawa. Daga cikin rahama ta Allah Maɗaukakin sarki, ‘yan uwa, a duk lokacin da mutum ya ce subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10, dubra kulli salatin, bayan kowace sallah, duk hasana tana da kwatankwacin lada 10. To yana da lada lada a ƙarƙashin duk faɗi ɗaya hasana ta 10. Kai, wallahu yudha'ifu liman yasha. Wato Allah duk abin da kai masa, Allah ya tanadar maka gafara da rahama. Dan me muke bacci? Ɗaya kenan. Gafarta masa muka yi, amma so yake mu tuba domin ya gafarta mana. Bayan ka yi istighfari, tabbataccen istighfari, to ba nan kaɗai ba, istighfari sababi ne, ɗan uwa, na samun arziki, sababi ne na samun ‘ya'ya. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. In kana son arziki, kana son ‘ya'ya, ina wanda aka jarabce su da talauci, ina waɗanda aka jarabce su da rashin samun ‘ya'ya, ina waɗanda aka jarabce su da babu, kama istighfari ka gani. Kama ƙarshen tilitin na ƙarshen daren nan, kai ta buga istighfari, ɗan uwa, zaka sha mamaki. Addu'a tana canza ƙaddara. Addu'a tana sa idan an ce ba za ka yi arziki ba, yanzu ka yi arziki. Idan da an nuna cewa ga abin da kake, Allah ya canza wannan al'amarin. Limada? Saboda yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu ko wa yuthabbitu indahu ummul kitab. A gurin Salahul Mahfuz din yake. To dan haka, dan uwa, ka nemi gafara ta Allah madaukakin sarki, Allah zai baka arziki, Allah zai baka ƴaƴa ƙwarai da gaske. A Suratu Hud Allah ya ce: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Ashe duk ƙasar da take son ci gaba, duk ƙasar da take son ɗauki, duk ƙasar da take son arziki, albarkar ‘ya'ya, dan ba ‘ya'ya kaɗai za a baka babu albarka ba, ‘ya'ya masu albarka, to tarki istighfari, ta koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Da wannan nake amfani da addu'a a tsarkin wannan mimbari, Ubangiji Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta Nijar lafiya. Allah ya baku aminci, ya amintar da ƙasashenmu na musulmi gabaki ɗaya. Shawara da za ta ƙara amintar da mu gabaki ɗaya, mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah shine yake ba mu nasarori, shine yake ciyar da mu gaba. Mu riƙi istighfari, mu koma ga Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga canji ta inda ba ma tsammani. Ubangiji Allah zai ba mu yalwa, zai azurta mu ta inda ba mu tsammani ba ƙwarai da gaske. Hadisi na ƙarshe da za mu rufe da shi saboda lokaci, ɗan uwa ka sani, ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da mutum ya zo ya aikata wani zunubi, wani laifi, matuƙar bai tuba ba, to za a rubuta wata nuktatun sauda, wani ɗigo baƙi a zuciyarsa. Idan bai tuba ba ya ƙara yi, za a ƙara rubuta wani ɗigo baƙi. Idan ya ƙara yi, idan ya ƙara yi, haka wata za ta taru wannan zuciya da ɗigonguna masu tulin yawa, har sai ta zamo ta yi tsatsa, wanda shine arran, wanda Ubangiji Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ta yi tsatsar da ba za ta ga daidai ba, ba za ta ji wa'azi ba, Ba za ta samu damar tuba ba, saboda zuciyar ta yi tsatsa. Me yake kawo tsatsa? Zama da masu zunubi, aikata zunubi da rashin tuba. Duk lokacin kwa da baka tuba, zuciyar za ta yi ta baki, za ta yi ta baki. Yayin da ta yi baki ga baki ɗaya, to shikenan an rufe ta, ta zama mai tsatsa. Gaya min ƙarfe da ya daɗe mai tsatsa da daɗe, idan ya yanke ka, ya tetanus na gubar da za ta shiga jikinka? Ba za ta karɓi gyara ba. Dama abin da ke kankare wannan nuktatun sauda, wannan ɗigo baki, shine istighfari dan uwa. Ta ce ta yake yi, yana wanke ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza adnaba dhanban, idan bawa yayi wani zunubi, wa naza, kuma ya bar wannan laifin, ya tuba, wastaghfara, ya tuba ga Allah, suqila qalbuhu. Ya salam, suqila qalbuhu ay sufiya. Malam, za a wanke masa zuciyarsa, za a tace ta. Kai ka san tacewa ta Allah buwaye gagara ba ɗau, zai tace ta zama tas farafes, kamar ba a taba komai ba, a buga daga nan inda za a dora. Dan haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Amma idan mutum ya ci gaba da sabo, fa in zada zadat, idan ya ci gaba, to ita ma wannan za ta ci gaba da baki, za ta ci gaba da baki. Dan Allah yanzu kai wa kanka hisabi, ni ma ne maka na hisabi, kowa ya wa kansa hisabi. Ya muke tunanin yau a ce an buɗe zukatanmu? Yau da an ba wani likita damar cewa ya je ko a je a buɗe zuciyarka, da a ce ana iya ganin wannan, ya kake tunanin za a ga zuciyata? Ya kake tunanin za a ga zuciyarka? Ya zukatanmu za su kasance? Fara ce ko kuma baka ce? Gane haka gwargwadon bibiyarka da bin Allah Maɗaukakin sarki, wannan alamar tana fari kenan. Nesantarka da Allah Maɗaukakin sarki, alama wannan zuciya ta yi baƙi kenan. Allah ka kiyashe mu, Allah ka wanke zukatanmu, Allah ka haskaka zukatanmu, Allah ka sanya mu nisan sabo, Allah ka ba mu aikin, ka ba mu ikon tuba domin mu tuba gare ka. Allahumma ja'alna minal mustaghfirin at-tawwabin, Allahumma ja'alna minal mustaghfirin at-tawwabin al-awwabin, wa a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma hab lana minka amalan salihan yuqarribuna ilayk. Allahumma inna nas'aluka bikulli ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika bikulli ma ista'adaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.